Alhamdulillahi ‘yan uwa, barkanmu da shan ruwa, barkanmu da ranar sallah. Alhamdulillahi, akwai tambayoyi da aka yi min daga kusan mutane guda biyar, wanda kuma kowanne na fitar mai da amsan shi, musamman akan abin da ya shafi laƙani. Wannan laƙani ne wanda zan bayar kyauta sanadiyyan tambayan da waɗannan mutane suka yi min guda biyar, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa: "Man su'ila an ilmin alimahu summa katamahu uljima yawmal qiyamati bi lijamin min nar." Wanda aka tambaye shi ilimi ya sani ya ɓoye, to za a mai linzami da linzamin wuta. Za mu ba ku laƙanunnuka, magunguna guda biyar kyauta sanadiyyan tambayan waɗansu bayin Allah. Na farko shine maganin karatu, na biyu maganin kullewar baki, musamman misali ana bin ka bashi, baka da halin biyan bashin, kuma ana ta damun ka, in dai a cikin zuciyarka kana da niyyar ba mai shi, ba zaluntar shi za ka yi ba, to don ka ɗan yi addu'a ya ɗan ɗaga maka ƙafa, wannan babu laifi. Na uku shine maganin kasuwa, akwai maganin kasuwa da za mu bayar mujarrabi. Na huɗu shine maganin ‘yan ta'adda, ko da yaƙi ne ya ricciɓe a ƙasa, in ka yi wannan addu'ar da za mu bayar yanzu, Allah zai tsare ka. Na biyar shine maganin ƙara soyayya, za mu bayar gami da tambayoyin da aka yi mana. Akwai Ibrahim daga ƙasan Kamaru, ya ce: "Malam, da Allah a taimaka mana da maganin karatu." To maganin karatu, Malam Ibrahim, shine ka rubuta Rabbi zidni ilma ƙafa 11, sanuƙri'uka fala tansa ƙafa ɗaya, yu'til hikmata man yasha ƙafa ɗaya. In ka rubuta su a allo ƙafa 11 ɗaya, sai ka wanke. In ka wanke, sai ka nema dabino mai huda guda bakwai, sai ka zuba a cikin wannan ruwan rubutu. Kullum in ka tashi da safe, kafin ka ci komai, za ka ɗauko dabino ɗaya ka ci har kwana 7. Insha Allah in ka karanta karatu za ka riƙe, ba za ka manta ba. Magani na biyu shine maganin kulle rufin baki. Duk mutumin da ya dame ka, ko kuma ya zamanta cewa ka yi wani laifi wanda za a iya cutar da kai a wannan laifin, kuma ka yi shi ne bisa kuskure, ba ka fatan gobe ka ƙara maimaitawa, to abin da za ka karanta shi ne waja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan. A wata ruwaya waja'alna min bayni aydihim saddan, a Hafsu kenan, wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum. In ka zo fa aghshaynahum, sai ka tsaya, sai ka ambaci sunan mutum. Wallahi al'azim, wallahi al'azim, matuƙar za ka yi wannan addu'ar da tsarkin zuciya, duk wanda ka yi ma wannan addu'ar ka rufe mai baki kenan. Ka karanta kamar 313, waja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum. In Ibrahim sunan, sai ka ce Ibrahim fa hum la yubsiruna. Ka yi kamar 313, ka tunkare shi. In Allah ya so ya yarda, bakin shi ya rufu kenan. Sai maganin kasuwa. Ɗan kasuwa ko ma'aikaci mai abin siyarwa, idan har ka je shagonka da safe, kana buɗewa, abin da za ka karanta wannan ayar ƙafa bakwai: wa zayyana halin nazirina, sai ka tofa, wa zayyana halin nazirina, sai ka tofa, wa zayyana halin nazirina, a dukkanin wani abin siyarwa. Ma'anan ayar ma sai muka ƙawata ta ga masu gani. In Allah ya so ya yarda, kayanka za ka siyar ba zai yi kwantai ba. Magani na gaba shine maganin ‘yan ta'adda ko yaƙi ko ɓarayi ko abin da ya kama da haka. Daga lokacin da wani bala'i ya afko, za ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ƙafa ɗaya, sai ka ɗauki hannunka na dama, sai ka ɗaura a kanka, sai ka fara karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim zuwa ƙarshe. Za ka karanta hannunka na sama. To insha Allahu har ‘yan ta'adda su zo su wuce, har in yaƙi ake yi, ka zo ka wuce su ko su wuce ka, ba abin da za a yi maka. Laƙani na ƙarshe shine Malam Musa daga garin Libya ya ce: "Malam, ni kuma ina son abin da za a min wanda zan samu na ƙarin soyayya wa matata domin mu samu zaman lafiya." To babu damuwa, Malam Musa, in dai matarka za ka yi ma, ba wata yarinya za ka yi ka zalunce ta ba, ga maganin ƙarin soyayya. Za ka samu dabino kai ma, sai ka samu farar takarda, za ka iya rubutawa da ainihin, za ka iya rubutawa da biro ɗan kaɗan haka, sai ka ɓare dabino, sai ka cire ƙwallon, ɗan ƙaramar takarda, sai ka rubuta inna anzalnahu ƙafa ɗai-ɗai, inna anzalnahu, dabino guda bakwai, da niyyar Allah ya mallaka zuciyarta. A sama za ka rubuta bismillahir rahmanir rahim, sai ka rubuta sunanta a ƙasan bismillah, sai ka rubuta inna anzalnahu ƙafa ɗaya. Haka za ka yi guda bakwai. Kai ma kullum da safe kafin ka ci komai ka rinƙa cin ɗaya. In Allah ya so ya yarda, in ta ganka Matarka soyayya ce za ta rinƙa ƙaruwa. Sannan maganin 'yan ta'adda shi Muhammad ne daga ƙasar Cote d'Ivoire ya nemi a ba da wannan addu'an. Sannan maganin kasuwa shi kuma Gali ne daga ainihin ƙasar Nijar ya nemi a ba da wannan addu'a. Saboda haka 'yan uwa, wannan shine a taƙaice abin da za mu ba ku fi sabilillahi na goron sallah a wannan rana mai albarka. Wassalamu alaikum. Duk wanda yake da wata damuwa ko wani matsaloli, cibiyar mu a buɗe take. Za ka iya nema matsalan iska ko matsalan sihiri ko matsalan maita ko matsalan abubuwa ga su nan dai na rayuwa, ko aure ko soyayya ko abin da ya kama da haka. Insha Allahu rabbi za mu baka gudunmawa duk inda kake, kamar yadda namban wayarmu da kuke gani, in kun ɗauka insha Allahu rabbi za a samu dacewa. Ga mai neman ƙarin bayani kuma zai nemi wannan lambar 08163376966. Za ka iya samun mu ko da a WhatsApp ne. Lambar da za a neme mu 08163376966. Za a iya samun mu ko da a WhatsApp ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.